هذا هو المقصد الثالث.
Wannan shine manufa ta uku.
من علم البيان.
Daga ilmul bayani.
والكناية.
Abin da ke kinaya Lafazi ne.
لفظ. أريد به لازم معناه.
Wanda ake nufin lazumin ma'anarsa ake nufi, ba shi ba.
مع جواز إرادته معه.
Kuma ta Kuma a yayin kan ana biyun, ana nufin lazumin ma'ana ko ana nufin haka lafazin yadda yake. In ka ce zaidin dawilin najari, ka ce kana nufin dogon mutum ne, kana nufin a'a mutum ne kuma dogon hayilan ma ake nufi, ba wai sai lalle wai abu na din ba yake dogon mutum din ba.
كقولك.
Ba ka ce Ka ce mai ɗan hamila mana ta yanka saka.
طويل النجاد. مريدا طول القامة.
Kana nufin wai dogon mutum ne.
لجواز إرادة طول حمائل السيف معه.
Zai kana kuma dogon hamila tare da shi din.
أيضا.
Ai da koma cikin zance a ce dogon hamila isa shi gashi gajera, amma shi ba dogon ba ne amma gajeriya ce wai, amma dogon hamila isa gashi gajera.
وعبارة التبيان.
Amma fasar tibiyan da ya zo da wannan.
ترك التصريح.
Shi ce a bayyanawa.
بالشيء.
Shi an wace mai kina barin bayyanawa da abu.
إلى ما يساويه.
Zuwa abin da ya daidai da shi.
للزوم.
A cikin lizimci shi abin da shi aka yi nasa haddin.
فينتقل منه.
Sai a ciri daga wannan abin da ake faɗa.
إلى الملزوم.
Zuwa abin da zuta yanzu ka ce mai dogon hamila, ce ba ana mai dogon hamila ba ne, ana nufin dogon mutum ne. Shi ne shi nasa haddin yake nan abu ɗaya ne dai, amma wanda kowanne masa haddin.
وبجواز إرادة المعنى الحقيقي.
To da inkanin a ce ana nan ma'ana hakika mai dogon hamila ne gashi gajere ne, to zai shi ne.
مع اللازم.
Tare da lazimin kuma.
تخالف المجاز.
Shi to idan suka saba da majazi, shi majazi in ka ce ra'aytu asadan fil hamami, to ba dama ka ce kuma zaki na dawa kake nufi. Dole sai dai a ce mutum ne ya zama zakin a gidan wanka, saboda tuni farkin su da kinaya kenan. Ita kinaya kai nufin asalin.
فإنه لا يراد فيه المعنى الحقيقي.
Cewa shi Shi a cikin majazi ba a nufin ma'ana ta hakika.
مع المجاز.
Tare da majazi ba a nufin sa.
للزوم القرينة المانعة.
Ai saboda kace da kace ra'aytu asadan fil hammami, ce a gidan wanka ɗin nan, ai kaga ya nuna ina da ta nuna ba zakin dawa ba ne. To ba da ma yanzu ka da kace kuma na dawan ne.
من إرادته.
Shi kace ba kana nuna wai zakin na dawa, ba za ta yi ba.
قال في المصباح.
Ya faɗa a cikin misbah.
وإنما يقدر عن التصريح.
Sai akan bauɗe gabarin bayyana tasirihi bayyanawa.
إلى الكناية.
Aka ce wai abin da sa ba zo da shi aka zo da shi kinaya.
لنكتة.
Dan fa'ida ake yin haka.
كالإيباه.
Kamar abin da sa ana so dan a zo a bayyana abin.
أو بيان حال الموصوف.
Ko ana so a bani halin abin sifantawan, a ce miliyahu.
أو مقدار حاله.
Ko ana so a gwargwadon halinsa ake so a bayyana, sai a faɗi kinaya.
أو القصد إلى المدح.
Ko ana so a yabe shi ne sai a zo da kinaya.
أو الذم.
Ko ana so a zarge shi sai a zo da kinaya.
أو الاهتذار.
Ko ana so a zo da hasar ne ake so, saboda an zo da sai a zo da kinayar.
أو الستر.
Ko ana so dan a zo da shi a rufe sai a zo da kinayar.
أو الصيانة.
Ko ana so a kiyaye shi ne daga fada cikin wani alaka sai a zo da kinayar.
أو التأمية.
Ko ana so abun a rufe dan kana gano sai a zo da shi da kinayar.
والإلغاز.
Ko a zo da shi a hannunka mai sanda, shine ilgazi, shine shi ma sai a zo da shi da kinaya.
أو التعبير عن السعب.
Ko a zo a fasar wani abu mai wuya ganewa A cikin da a fasara da mai sauƙi.
بالسهل. أو عن المعنى القبيح.
Ko kuma ana so a bana ma'ana wanda yake mai muni akan abin, ana so a fito da ita.
باللفظ الحسن.
Da lafazi mai kyau a zo da shi, dan ina da ma'ana, ina da lafazi mai kyau mara kyau, amma a zo da shi da mai kyau dan a san ba wancan mara kyan ake nufi ba. To duk wannan aka zo da shi kinaya dan waɗannan dalilan ake zo da abu kinaya.
والكناية.
Ita kinaya kuma da kake jinta Ta rabu da bar guda uku.
أقسام. الأول.
Na farko.
ما يطلب بها غير صفة.
Abin da ake neman wani sifa.
ولا نسبة.
Wala wani ba ni sifa ba, ba sifa ba ni sifa ba. Wanne ne wannan?
بل نفس الموصوف.
Bari nafsul mawsufa ake nufi. Ina misali?
فمنها.
Akwai daga cikin da wanda ake nafsul mawsufi.
ما هو معنى واحد.
Abin da ma'ana guda ɗaya ne.
بأن يتفق في صفة.
Shine su gama a cikin sifa guda ɗaya tal.
من الصفات.
Daga sifofinsa guda ɗaya.
اختصاص بموصوف.
Ya zama ya kimanta da wannan mawsufin, ba wani wanda yake da ita.
معين.
Mu'ayyani, ba wani mu'ayyani sai ita kadai.
فتذكر.
Sai a ambace ta.
ليتوصل بها.
Dan a sadu da wannan sifar.
إليه.
Zuwa ga wannan abun guda ɗaya mai wannan sifar shi kadai.
كقولك.
Kamar ka ce Yanzu ka ce mai garan baki, to ai kaga mai yafin mutum ne, shi mutumin nan ne ana so a saboda da wannan sifar tasa ba wanda yake da ita sai shi.
مرياف. كناية عن زيد.
Shi ko zai da ake nufi.
بسبب اختصاصه.
Saboda shi yake bata da yin bakin.
ومنها.
To kaga ai kaga sifa ce guda ɗaya kuma ta ke banta da shi, sai a ce miliyan. Kaga ma'ana guda ɗaya kenan.
ومنها.
To akwai kuma daga ciki.
ما هي مجموع معاني.
Shi ko a'a, ma'anoni suke haɗuwa da yawa, ba guda ɗaya ba ne.
بأن توهز صفة.
A da kisiba.
فتلمى.
Sai a tara ta.
إلى لازم آخر.
Zuwa wani lazumin daban.
وآخر.
Da wani daban.
فتصير جملتها.
Sai jimlar ta zama Ta keɓanta da wannan mutumin.
مختصة. بموصوف.
Sai ka haɗa su da yawa sannan su keɓanta da masubin. Ka ce al-insanu hayawanu mustawan alilul qamati badil basharati. Ai kaga sai da ka haɗa abubuwa da yawa suka zama shine hayawani. Gashi nan ma.
ويتوصل بذكرها إليه.
Sai a sadu da ambatan sifofin da yawa zuwa ga wannan abun guda ɗaya.
كقولنا.
Kamar faɗin mu.
كناية عن الإنسان.
An ka ce me al-insanu, ka ce al-insanu Raye hayyin ne.
حي. مستوى القامة.
Mustawal qamati.
أريد الأظفار.
Alil alfari badil basharati ma duk kana nufin shi kadai.
وشرط هاتين الكنايتين الاهتساس بالمكني عنه.
Sharadin waɗannan kinaya guda biyu a sami keɓanta da abin da aka rufe gare shi.
بأن لا يوجد لغيره.
Wai ba na ba a samu wani yana da wannan ba.
ليحصل الانتقال.
Dan a samu intikali daga wannan a koma wancan. Dai yanzu kace miliyan ɗin an faɗa mutum ne mai yawan garan baki ko?
نعم. الثاني.
Na biyu kuma kinaya nau'i na biyu.
ما المطلوب بها صفة من الصفات.
Ko yanzu kamar wancan da aka ce mai sifa guda ɗaya, kamar da manzo Allah ya ce hadisin sa aka siru min zikir hazimal lazati. To hazimal lazati da kamar da ba ta ba mai sifar nan sai mutuwa. To amma abin da yasa saboda a bayyana abin illar da suke yi ba mun ce a bayyana a cikin a bayyana abin da aka rufe ba, to ka ce mai rusa jin daɗi. To rusa jin daɗi ɗin wa yake wannan? Aka ce mutuwa ce take da wannan. To an faɗi sai manzo Allah ya ce ku yawaita, bai faɗi sunan da ba sai ce min zikir hazimal lazati. Na biyu.
ما المطلوب بها صفة من الصفات.
Abin nema sifa daga sifofi, shi kuma wanda ake neman sifa.
كالجود.
Kamar baiwa.
والكرم.
Kamar karamci.
ونحو ذلك.
Da makamancin wannan.
وهي الأربان.
To ita wannan mai irin wannan guda biyu ce.
قريبة.
Akwai qaribiya ta kusa.
وهي ما ينتقل الذهن منها.
Shine wanda hankali zai shiri ta gano mai ake nufi.
إلى المطلوب.
Zuwa abin nema.
بلا واسطة.
Ba wata wasida da ka ce wani kawai ya yake da suna da wilin da jadi.
وهي نوعان.
Ita nau'i biyu ce ita kuma wannan din ma.
واضحة.
Akwai wacce take a sarari.
يحصل الانتقال منها بسهولة.
Wanda zaka shiri ka zo manufar da ba a sauƙi zaka gane.
كقولهم.
Kamar da Larabawa suka ce.
كناية عن طول الإقامة.
A ce mutum ne mai tsawon tsayuwa, a ce da wilin na jadi.
طويل النجاد.
To kaga wannan bai ba abu ne da kana faɗarsa kawai shi ake nemi dogon mutum ne kawai, kaga baya buƙatar wasu ma'anoni da yawa. Da wilin najadi dogon mutum ne saboda tsawon abin da doguwa ce.
وطويل نجاده.
Ko da wilin najadu, in ka ce wilin najadu akwai lamiri, in ka ce da wilin najadu a cikin dawilin ba lamiri. Shine ya ce da kai ɗin nan wannan baitin nan kuma faɗa ɗin nan ko da lamiri ko ba lamiri.
نعم. وما كان منها.
To abin da ya kashe min hagare ta.
حاويا.
Ya tara lamiri.
للأمير الموصوف.
Ga lamirin mausubi.
ففيها شوب تسريح.
Akwai cuɗanya shine wa shi ba bi tasiri ɗin nan.
Na'am.
Akwai cuɗanya na tasirihi.
كالمثال الأول.
Kamar misalin farko din da muka ce kamar yadda aka yi dawilin najadi.
نعم.
Kaga ba lamiri a ciki. Wannan ne kuma da shi kuwa.
وما لا.
Abinda kuma babu shi a ciki.
فساجدة.
Shine tsuntsa shi kenan, shine dawilin najaduhu, shine kan misalin sani.
كالثاني.
Shine kamar misali da dawilin najaduhu, yanzu kace dawilin najaduhu a cikin dawilin ba lamiri. Tunda ka faɗi wannan lamirin shi ya koma masa, amma kace dawilin najadi sai a ce akwai huwa.
وحفية.
To wannan kaga wannan fa da an ce dawilin najadi mai tsawon hamila, daga an faɗa za ka gane cewa dogon mutum ne. Akwai kuma wanda shi in ka haka ba za ka gane ba sai an maka bayani. Ka ce alilul kafa mai faɗin ƙiya. To ya za idan ka ce mutum mai faɗin ƙiya ka gano mutum ne mai taurin fahimta? Ai kaga abu ne a ɓoye. A shi nan ma.
وهي ما يتوقف الانتقال منها.
Ita ce. Shine abin da shiruwa a zuwa manufa yake tsayawa.
على فكر.
A sai ka yi tunani.
وتأمل.
Da ka lura.
كقولهم.
Kamar faɗin Larabawa.
كناية عن البليد.
Mutum mai taurin fahimta.
أريل القفا.
A ce mai faɗin ƙiya. Wannan kaga wannan sai an tsaya an kula, ba kawai da ka faɗa za ka gane kamar wancan ba.
فإن على القفا.
Sai a faɗin ƙiya.
مما يستدل به على البلادة.
Yana da cikin abin da ake shirya a bisa mutum mai taurin fahimta ne.
والبلاهة.
Da wauta.
وهو ملزوم لها.
Shi abin lizinta ne gare ta ita wannan.
بحسب الاعتقاد.
Dubi ganin inda mutum ya kudirce din.
لكن الانتقال منه.
Sai dai shirya a ce daga an faɗa alilu kafa a gane mai taurin fahimta.
فيه نوع هفاء.
Ai akwai buya a cikin nan, akwai nau'in buya a cikin, ba za a gane shi farar ta ɗaya ba.
الضرب الثاني.
Nau'i na biyu, ai mun ce da mana kala biyu ne ko? To nau'i na biyu.
ما ينتقل منها بواسطة.
Wancan an ce wannan kaga ba wasu da ake gano shi. To akwai wanda sai an taka wasu da an hau hau kafin a je mana sai an taka wani abu.
وهي بعيدة.
Ita ce to ai wancan garibi ne. Wannan ko ita ko wanda za a yi da wasu da suna da nisa ba'idiya ce.
كقولهم.
Ka faɗin Larabawa.
كثير الرماد.
A ce mutum ne mai yawan toka.
كناية عن الكرم.
Wai kinaya ce mun faɗa ka mutum mai yawan karamci.
فإنه ينتقل
Cewa in ka ce haka, in ka ce mai kasir Ramadi ya ciri ne daga, in ka ce mai yawan toka ya ciri daga yawan toka mai yawan itace, mai yawan itace ƙarƙashin tukunya.
من كثرة الرماد إلى كثرة الوقود للهدب تحت القدر. ومن كثرة الوقود إلى كثرة الذبح.
Daga yawan itacen nan mai yawan dahuwa.
ومن كثرة الذبح إلى كثرة الأكل.
Daga yawan dahuwa zuwa yawaitar aiki masu cin abincin.
ومن كثرة الأكلة إلى كثرة البيبان.
Daga yawan masu cin abinci zuwa yawan baki. Daga yawan baki zuwa yawan karamci. To kaga shine ai kaga sai da aka yi wannan, aka yi wannan, aka je manufar. Kaga shine aka ce ba idi ne wannan.
ومنها إلى المقصود.
Yana da gare ta Daga nan, wa min haka daga ilal maqsudi, daga nan ne kuma sai a ce manufar shine a ce mai yawan karamci.
وهو الكرم.
Shine karamcin, kaga daga nan sai a ce shine karimi ke.
القسم الثالث.
To rabo na uku kuma.
ما يطلب به نسبة.
Abin da ake neman shi kuma nisba, a dangana abu.
أي إثبات أمر لأمر أو نفيه عنه.
Ai tabbatar da lamari dan wani lamarin. Ko a kore lamarin ga wani lamarin, ko a tabbatar masa ko a kore masa.
كقولهم المجد
Kamar Larabawa. Ka ce fi burdaihi Ko bai da saubai, girma ya tabbata tsakanin tufafinsa.
بين ثوبيه.
Ai ba shi yana da girman ba, sai aka faɗi wani abu lazimin sa.
والكرم بين برديه
Karamci tsakanin bargunansa.
لم يصرح بثبوت المجد والكرم.
Ai bai bayyana ba. Lahu. Lahu. Bai ce yana da girma ko yana da karamci ba.
بأن يقول هو مختص بهما.
Bai ya ce Ya ce a ce yake banta da majid da karamcin, duk bai faɗa mana wannan ba.
أو نحوه.
Ko makamancin bai faɗa mana haka ba.
بل كنا عن ذلك
Bari sai ya kinaya ga wannan, ya ce a sai karamcin ya tabbata a cikin tufafinsa ko a cikin bargonsa.
بكونهما
Da kasancewa karamcin da girman tsakanin bargunansa ko tsakanin tufafinsa.
بين برديه أو ثوبيه. وجعلهما فيما يختص به.
Da sanya su Cikin abin da yake banta shine bargon da rigar, ai nasa ne, sai aka sa shi a cikin abin da yake banta da shi.
ويشتمل عليه.
Wanda ya rufe a kansa shine aka bargon nasa da rigarsa.
فإن الأمر إذا أثبت فيما يختص بالرجل
Shi lamarin idan aka tabbatar da shi idan aka sa abu cikin abin da yake banta ga mutum wanda shi nasa ne da abin da ya tara shi daga tufafi da ko bigire aka saba a ce a bigiransa.
ويحويه من ثوب ومكان فقد أثبت له.
Ai shi aka bawa abu. Abu ne wanda ke wurin ka ne, sai aka ce abin a rigar ka yake ko a wurin zaman ka yake. To ai kama an ce kai ne mai shi kenan, domin abu wurin naka ne, rigar taka ce, bargon naka ne.
وقد يحذف الموصوف في هذين القسمين الثاني والثالث.
To aka shafe mausufin ma a cikin waɗannan rabo guda biyu, a shafe mausufin. Na biyun za da na uku duk a shafe su, ne wannan muka faɗa, wannan na ƙarshen.
كقولك في إل من يؤذي المسلمين
Maka ce a cikin mutuncin wanda yake cutar musulmai da hannunsa ko da hannunsa da harshensa, kace da shi ainihin wanda ke alfasha, kace yaya?
بيده أو بيده ولسانه أن يفحش المسلم من سلم المسلمون
Kaga kace musulmi min lisanihi wa yadihi, kace waye musulmin kirki wanda musulmi suka kuɓuta da harshensa da hannunsa. Ai kaga abin da kace, baka ce musulmi mai cutar dan uwansa ba, wai wanda ba musulmi ba kai, baka ce wanda ba musulmi ba wanda ke cutar uwansa nan ba, ai baka faɗi wannan ba. Amma ita ce magana abin da take nufi, cewa duk wanda ke cutar uwansa nan ba musulmi ba ne. Amma kaga baka faɗa ba a cikin zancen da shi zai ce inda ka sha bai baka faɗa ba kenan.
فإنه كناية عن نفي صفة الإسلام عن المؤذي
Cewa wannan hadisin kinaya ne an kore sifar musulunci ga duk wanda ke cutar mutum ɗan uwansa, wannan ba musulmi ba ne.
وهو غير مذكور في الكلام.
A cikin zancen ai ba faɗi wannan kalmar ba, amma tana nan a ciki ai.
وأما الأول وهو ما يدلو بالكناية فيه نفس الصفة
Amma na farko shine wanda ake masa da kinaya akwai nafsu sifata a ciki.
وتكون النسبة
Sai sifar dangana ta zama an bayyana da ita.
مصرحا بها والموصوف فيها مذكور لا محالة.
To musubi a cikin nan farkon abun ambato ne ba kokonto.
وبقي للكناية قسم رابع.
To na huɗu wanda bai kawo shi ba a ciki shine wanda shi bai nau'i na huɗu shine ya saura wanda ba magana sa ba, wanne ne shi?
لم يتعرض له في التلخيص.
A talil bai kawo shi ba.
وذكرته من زيادة وهو ما يكون المطلوب بها صفة ونسبة معا كقولنا كسر الرماد في ساعتين.
Amma ni jisuri ne a mata daɗi na ne akan talis. Shine abun nema da sifar ya kashe. Sifa ce da haɗa guda biyu kenan, ga sifa ga nisba baki ɗaya. Kamar mu ce fi sa'ati zaidin, kaga ga sifa ga nisba, cewa ƙasar ramadu kaga sifa ce, fi sa'ati zaidin nisba ce.
كناية عن نسبة الضيافة.
Ai kinaya ce ga dangana liyafa.
وقيل في الاعتذار عن عدم أده
Kila kuwa a cikin yin hanzari dan rashin kidan yashi
أنه ليس بكناية واحدة.
cewa ba kina ɗaya bace shi, tunda abu ne guda biyu.
بل كنايتان.
Wani kira ce guda biyu.
إحداهما المطلوب بها نفس الصفة.
Na ɗaya. Shi ne kasarar ramanu.
وهي كثرة الرماد.
Shi ne ce toka ta yi yawa.
كناية عن المليافة.
Ai kinama ne ga mutum mai yawan baki.
والثانية المطلوب بها نسبة المليافة
Ta biyu da aka ce bisa ta zaidin. Shi ne ana so ana a dangane yin bakin nan ga Zuwa Zaidu.
إلى زيد. وهي جعلها
Shi ne sanya ta ita yawan tokar a ce bisa ta zaidin ɗin nan, kaga nisiba ce wannan kuma.
في صحته. ليفيد إثباتها له.
Dan ya fa'idan tabbatar da ita ga kyautar ga Zaidu.
وهذا معنى قولي.
Shi ne ma'ana faɗi na.
وهو كنايتان فيه وقع.
Ma shi ne kina bi sun aku a cikinsa, shi ne wannan kina bi ke ga kasuwar ramanu ga bisa ta zaidin.
واستنبط الزمخشري كناية خامسة.
Zamashari ya fitiyar Akwai wata kinaya ta biyar.
وهي أن تعمد إلى جملة معناها على خلاف الظاهر.
Ita ce kai nufi zuwa wata jumla. Ma'anar jumlar Ta saba da zahirin magana.
فتأخذ الخلاصة
Sai ka ɗauko abin da ya tsarkaka
من غير اعتبار مفرداتها بالحقيقة والمجاز.
ba tare da kai zanar da ɗaiɗaikunsa ba da hakikar ba Da majazin baka lura da shi ba.
فتؤبر بها عن المقصود كما تقول في نحو الرحمن
Sai ke fasara da ita ga manufar. Kamar yadda zaka ce alal arshi istawa. Sai ka ce Ubangiji istawa alal arshi, to ma'ana istiwa'i ba mai yin istiwa'i sai mai mulki. To ai baka ce baka faɗi zance mulki anan ba, amma tunda kace istawa alal mulki ka nuna cewa shi wannan sarki ne kenan mai iko.
إنه
Cewa al-malik ar-rahman alal arshi istawa ɗin nan Ai kira ce ga mai mulki ne kenan.
كناية عن الملك. فإن الاستواء
Saboda cewa istiwa'i kai daidai akan gadon mulki akan gado baya samuwa sai tare da mulki.
على السرير لا يحصل إلا مع الملك.
Shi sa kamar yanzu an ce ar-rahman din Ubangiji mai mulki ne, da haka ma'ana shine ma'ana istawa ar-rahman ala arshi istawa kenan. An ce shine mai mulki, shine ma'anarsa.
فجعل كناية عنه.
Sai sanya wai istawa ala kinaya ce ga Ubangiji.
وكذا قوله تعالى والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات
Haka ma da Allah ma ya faɗa. Shi ya tun biya mini, shi ma wannan kinaya ce ga Ubangiji ne mai iko ne shi ma.
كناية عن تصور عظمته وكنه جلاله.
Kinaya ce ga girman Ubangiji Da ke idan girman sa ce shine komai ya dinki ya yana hannunsa ba sai yanda ya da shi. To shi na cewa ba shi mai girma ne kenan, shi ne ma'ana abin da ake nufi.
Saka.
Amma kaka cikin lafazin ba faɗa ba, amma shi ne ma'anar da nasi yake nufi. Alhamdulillah.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar ƙarshe alƙalin sauyi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jaddada rahama gare mu.
Amin.
Yau 26 ga watan 4, 1444, daidai da 20 ga watan 11, miladiyar 2022, muka saurari tare da kallon karatun Mukhtasarul Khalil, wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim ce Mai Hula ya fassara mana dalla-dalla. Karatunmu na muktasar yau muna nan a cikin hukunce-hukuncen kafarar zihari da irin abubuwan da suke ciki masu kulle-kulle, kamar yadda muka ji an warware mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙara buɗi, ya ƙara yalwar ƙirji. Allah ya raya mana waɗannan makarantu namu don albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan a karatunmu na balaga yau muka ji sharhin baitocin da aka yi dangane da kinaya da kalolinta da abubuwan da ta ƙunsa. Mun ji ainihin yadda aka yi mana sharhin waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa khalifa lafiya.
Amin.
Shi Ibrahim, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa tsayawa wannan aiki ba tare da kasala ba.
Amin. Amin.
Allah ya ba da ganewa, ya bayar da riƙewa, ya bayar da aiki da abubuwan da ake karantawa.
Amin.
Yan uwa, a mai da hankali ƙwarai da gaske karatukan nan in ina nanatawa, wato jan bakin kuren in ka bar wani dakta da ita, jan bakin kuren ka bar wani dakta ko profesa, jan bakin kuren wannan ainihin hukumar jumanin nan, ba wasali, kirawo profesan arabiya ya riƙa ja za a fasara masa. Ina maka rantsuwa da Allah za ka ji tsallan baɗakin da za a sha.
Wallahi kuwa. Kuma alhamdulillah, kaji an ja da hawan da saukar lafiya kalau suna tafiya. Ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfin gwiwa. Yan uwa, a ci gaba da ainihin gwadawa, musamman samari, musamman samari matasa wanda kwakwalwarsu tana za ta yi fusga. In ka ƙyale ta ne sai ta wani wajen daban, amma da za a suna cewa su ma sai an ja an fassara a haka, to za a ga yadda ainihin lamarin zai kasance. Muna fatan Allah ya ba da ƙarfin gwiwa yin haka. A ci gaba da kallon mu da sauraron mu insha Allah a lokuta masu zuwa domin ganin wasu darussuka ainihin a cikin wannan karatuka namu. Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatiha da salatul Fatiha. Ana sanar da 'yan uwa sati mai zuwa da nan Juma'a da su shura za ta fara wani kewaye na tabbatar da kafuwar ainihin wato majalisun shura a dukkan ƙananan hukumomi cikin birni da kewaye. Kaje za a fara da Dala, gidan Shehu Abubakar Ɗan Goggo, a gidan Shehu Abubakar Mijin Yawa. Za a fara Juma'an nan mai zuwa, magariba zuwa isha, ko in ce ƙarfe 5 zuwa har lokacin sallar isha, zikiri da kuma majalisi da shehunai za su yi. Sannan da wasu an yi tunawa.
Eh, da Gidan Abubakar Ɗan Gwaggo.
sauran biyu. Gidan Malam Abubakar Ɗan Goggo, ainihin wato ɓangaren Gwale.
Fage kuma.
Sai kuma Fage, inda za a yi a gidan Shehu Malam Musa Kalla. A yi ƙoƙari a sanar da 'yan uwa domin a halarci, kowanne wanda yake kusa ya halarci ɗaya daga waɗannan wurare domin ƙarfafar waɗannan zawiyoyi, domin motso irin abin da magabatanmu suka kafa, a ɗaure a haɗu, a ɗaure a haɗu, a ɗaure. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da iko.
Amin. Alhamdulillah.